Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin kasancewa da ku ta cikin shirin nan daga masu kallon VTV, wanda ya saba zuwa muku daga VTV Hausa. Kuma shiri ne wanda ya fi mai da hankali don jin ra'ayoyin al'umma mabambanta, wanda muke kawo muku a maudu'ai daban-daban, inda muke ɗaukan maudu'i mabambanta, inda muke shiga titi, lungu da saƙo da kuma anguwanni domin jin ra'ayoyin jama'a dangane da maudu'in da muke ɗauke da shi. A wannan sati muna ɗauke da maudu'i mai tasiri kuma mai matuƙar muhimmanci, inda za mu yi duba akan al'ada ko kuma ƙabila ko kuma yare, inda a yau za mu shiga garin Abuja domin jin ra'ayoyin jama'a dangane da maudu'i da muke ɗauke da shi domin jin ra'ayoyinku.
Eh, gaskiya zan iya.
Gaskiya ba zan iya auren namiji da ba mu'amalar mu ɗaya ba. Na fi son auri namiji mu'amalar mu ɗaya ni da shi. Zai fi daidaituwar zaman aure tsakanin ni da shi. In na aure shi ba yi hakan ba, to kin ga ai ba daɗi zamantakewar mu tsakanin ni da shi.
Eh, a ta wurina zan iya aura, amma kuma sau da dama ana iya samun matsala ta fannin iyaye da kuma 'yan uwan miji. Saboda wani lokaci idan auren yare da wani kabilan ya zo, misali kamar yare da malam Bahaushe, inda ake samun matsala shine idan aka aure ki kika isa gidan, sannan waɗansu abubuwan da za su dinga miki wanda ke hankalinki ba zai ɗauka ba, sanadiya ke ba Bahaushiya ba ce. Za a dinga faɗan abubuwan da bai dace ba, wani abu ne kaɗan sai a ce wacce na yare ne. Kaga wannan ma yana kawo matsala a cikin gida. Akwai abin da ya fi bani tsoro a zaman aure. Saboda kin san soyayya ba kamar zaman aure ba ne. Soyayya ana iya yin shi sosai yadda za ka fahimci mutum, amma ka isa gidan aure fa, zaman gidan aure daban yake da soyayya.
Eh, gaskiya akwai abin da yake bani tsoro na zamantakewan aure. Saboda gaskiya yanzu in kika lura akwai challenge da yawa da mafi akasari masu auren ma suna facing, marasa auren ma suna facing.
Na auri wanda ba mu taɓa soyayya da shi ba, kuma na fuskanci ƙalubale da yawa. Amma yanzu kuma da muka rabu shi kenan. Amma da yake ƙaddara ta a haka ta zo. Har kuma da rabon 'ya'ya shida tsakaninmu.
Akwai, saboda kamar misali ni na auri yare na ne, amma duk da haka akwai matsaloli saboda ɗabi'ar mu bai zo iri ɗaya ba. Akwai abin da su suna yi, al'adar su yi wani, mu kuma al'adar mu ba ma yi, sai yakan iya kawo wannan sassaguwan da zamantan aure. Sannan kuma abin da yake ban tsoro a zaman aure shine miji da ka gan shi ina lokacin da yake neman soyayyar mace baya iya buɗe sirrin shi ka san wani irin mutum ne, sai ka shiga hannun shi. A lokacin da ka shiga hannun shi sannan za ka fahimci wannan wani irin mutum ne nake zama da shi. Amma lokacin da soyayya ba zai iya nuna miki halayen shi ba, saboda menene? Shi ƙoƙarin shi ya same ki.
Gaskiya yana da ƙalubale sosai. Mafi akasari mace ta aure shi, akwai mabambantan halaye da dama. Barin ma in ba jinsin ku ɗaya ba, zai iya miki abin da zaki ji yau ba jinsin ku ɗaya ba, to ya aka yi kika aure shi, zaki dawo kina nadaman hakan. Yana da kyau hakan.
Eh, gaskiya na taɓa samun challenge because in year back, a shekarun baya da suka wuce, na taɓa neman auren wata, sai aka nuna mana ai ƙabilar mu ba ɗaya ba, ba za a iya bani ba saboda saɓanin cewa ƙabilar mu ba ɗaya ba.
Masu kallon mu, iya abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin na daga masu kallon mu, inda muka kawo muku maudu'i mai muhimmanci akan duba al'ada, ƙabila ko kuma yare gurin zaɓen abokiyar rayuwa ko abokin rayuwa. Da fatan kun ji daɗin yadda shirin ya zo muku, kuma za ku kasance da mu a mako mai zuwa inda za mu ƙara kawo muku sabon maudu'i domin tattaunawa da jama'a mabambanta, inda muke shiga lungu da saƙo da kuma anguwanni domin ɗauko ra'ayoyin masu sauraro. Dama gare ku inda za ku iya garzayawa YouTube VTV Hausa ko kuma Facebook VTV Hausa domin faɗi mana ra'ayoyinku. Sunana Hassana Shehu Kagara nake cewa mu zama lafiya.